To masu kallon mu da bibiyar mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan tashar da ke kawo muku yadda al'amuran wasannin damben gargajiya suke tafiya da kuma sauran wasanni. Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan lokacin. Kuma za mu tattauna ne wanda kai tsaye za mu isar da wani saƙo ne da muke ɗauke da shi, ko in ce ɗaya daga cikin shugabanni wato na da suka shafi harkar wasanni muke tare da shi. Kamar yadda aka ce waƙa gabakin mai ita tafi daɗi, bari in ba shi dama sai ya soma da gabatar da sunan shi. Da muke tare?
A kamar yadda aka sani, suna na Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin tarihi na Kuda, cin midiya na haɗaɗɗiyar ƙungiya, ɗan Katsinawan duk ko kunya gare mu tsoro babu.
To madalla Alhaji Aminu, ga ka a wannan kafar ta gidan dare Dambe and Sport TV News. Me ke tafi da kai a wannan lokacin?
A to alhamdulillahi, ina ma duk wani masu kallon mu na faɗin duniya fatan alkhairi. Abin da ke tafe da ni a kai tsaye kuma a gurguje, a wani ɗan takaddama ce take faruwa a jihar Birnin Kebbi, wato a garin Argungun. Kamar yadda aka sani dai, akwai wani damben mota da ake yi wanda a Kudawa sun kai 'yan dambe guda bakwai, Gurmaɗa sun kai 'yan dambe guda bakwai, Arewa Jamus sun kai 'yan dambe guda bakwai. So ya rage yanzu gaba ɗaya a 'yan dambe guda biyar ne suka rage. Akwai dambe da ya zo da gardama, wanda wannan damben shine tsakanin Bahagon Taɓara ko Shagon Taɓara da shi da Eh, daga ɓangaren Gurmaɗa.
ɓangaren Gurmaɗa.
Da shi da Shagon Bata Jemu Ba.
Eh, na ɓangaren kudu.
Na ɓangaren kudu. Wannan shine saƙon da nake so in isar.
Eh, to wani saƙo ne, duk da yake kayi magana akan wannan wasacce da aka yi akan wannan dambin da aka yi tsakanin waɗannan 'yan dambin kenan?
Tsakanin wannan 'yan damba guda biyu, ɗaya daga ɓangaren Gurmaɗa, ɗaya daga ɓangaren kudu. A dambe ne ya zo da hatsaniya, a hatsaniyar da ya zo da ita, a wasu da yawa sun kalli yadda damben yake, wasu sun ce kisa ne, wasu sun ce ba kisa ba ne, wasu sun ce taɗe mashi kafa yayi, wani sun ce a'a, bugun shi yayi ya faɗi. Kowa dai da albarkacin bakin da yake faɗi. To kasancewa mu shugabanni a matsayinmu na wa'anda muka yi haɗaka, kuma ma'ana haɗakan nan ina so koyaushe in ƙara fayyace wa mutane ma'ana ta haɗakar ƙungiya shine ya ba da Arewa Jamus, ya ba da Gurmaɗa, ya ba da Kudawan dambe. So muka haɗa kanmu domin tsarkake wannan harkai, domin ba cuta ba cutarwa ba kuma zalunci ba zalunci, kuma duk wanda ke da haƙƙi a bashi. So mun ga abin yana so ya kawo damuwa, shi yasa kaga a gurguje muke so mu isar da saƙo a faɗin duniya.
Eh, to sako ne kuke tafi da shi wanda na san al'umma yanzu suna nan suna jira su ji matsayin da ake akan wannan damben?
To matsayin shine shekaran jiya ba a yi dambe ba, jiya ba a yi dambe ba. Kamar yadda na gaya ma, tsakanin kudu ne da Gurmaɗa, wasu suna cewa a an kashe kudu, Gurmaɗa ya kashe kudu, wasu suna cewa a ba kisa ba ne, taɗe shi yayi, Shagon Taɓara taɗe dunan bata je mu ba, to saboda haka ba su yarda ba, sai dai a canza dambe ko kuma a yi duk wanda za a yi. Kuma an ka tsaya ka duba, mu a matsayinmu na manya masu gyara wannan harkai, duk abin da zai kawo rikici a harkar dambe ba ma son sa. Dole ne mu samu reconciling, dole ne mu samu yi ma yaran nan bayani, dole ne ɗaya ya ban ma ɗaya, dole kuma a yi abin da ya dace domin kada a samu rigima. Domin mu duk inda aka sa gasa, in dai wannan gasa aka gayyace mu, muna bibiyar gasai don a yi ta lafiya a ƙare lafiya.
To wannan haka yake, da yake kaga kai ke magana da yawun haɗaɗɗiyar ƙungiya. A wannan lokacin wacce matsaya aka kai akan wannan?
To haɗaɗɗiyar ƙungiya, kamar yadda aka sani, kamar yadda nake gaya maka, ba kude 10 ne, ba are 10 ne, ba gurmaɗe 10 ne, kuma duk shugabannin nan suna nan. A tun kwana uku huɗu ake ta tattaunawa, a mun kai matsaya. Shi shugabanmu mai adalci Alai Tanko, daraktan magina magayakin Bardan Zazzau Suleja tafi da kwa san turakin Bauso, a matsayinsa na shugaban shugaba kuma shugaban ciyamomi gaba ɗaya, ya yanke hukunci cewa wannan dambe a Bahagon Tabara an ba shi kisa. Duk wani bakude da ke faɗin duniya ya yi haƙuri da dunan bata je mu ba, ya ɗauki ƙaddara.
Domin shi dama dambe haka ya gada, wata rana a bige ka, wata rana ka bige. Kuma shi dambe a tarihinsa, a matsayina na shugaban tarihi, duk lokacin da aka yi maka kisa ko aka falle ka ko ka dawa ka tashi ka ce baka yadda ba, to ƙarshe in baka yi haƙuri ba, idan aka dawo tarihi ya maimaita wannan. Domin ba mu da lokaci da na baka 'yan damba 10 ko 20 wa'anda suka ƙi yadda, kuma aka dawo da aka yi masu kisai, ƙarshe sai da aka kwashe su aka koya masu tafiya. So saboda haka Alai Tanko a matsayinsa na shugaba mai adalci sai ya umurci duk wani bakude, ko da abun bai mai daɗi ba, ya yi haƙuri a ba Bahagon Taɓara kisa. Saboda haka yau za a ci gaba da dambe a jihar Birnin Kebbi a garin Argungu.
To da yake an wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta yanke wannan hukuncin kuma an riga an sanar a wannan lokacin, duk da yake magoya baya na faɗin duniya su ma za su ji wannan a wannan lokacin. Wane sako kake da shi ga magoya bayan, ƙarin sako da kuma su 'yan dambe da suke fafatawa a faɗin duniya?
Babban sako na ga makallata dambe na faɗin duniya, musamman kuma na suna jihar su Birnin Kebbi na Argungu, ina mai ba su haƙuri da wannan hukunci da za su ji, domin kowane lokaci shi mutum idan yana da ra'ayinsa, in ka zo kai mai hukunci in bai mai daɗi ba zai ji daɗi ba. To amma sai su yi haƙuri, saboda shugabanci ba ƙarya ba ne, kuma girma girma gaskiya ne, kuma shi babba dole ya ɗauki girma, kuma a matsayin shi na shugaba, adalin shugaba, idan bai yi haka ba to kenan shugabancinsa bai yi ma'ana ba, domin duk inda ka samu shugaba a kowane lokaci in ana rigima ko kuma ana so a fayyace gaskiya, ko da kam shi ke da gaskiya, kamata ya haƙura ya banta, saboda ana gaya ma mutane kuma duniya kowa ya sani, kowaye ne yana jin labarin Hausawa suna yin karin magana cewa shugaba jibji ne, shugaba dole ya yi haƙuri. To haƙuri ya zama dole ga shugaba Alhaji Tanko, kuma dan neman zaman lafiya. Kar ka manta, shekaran jiya ba a yi dambe ba, jiya ba a yi dambe ba, duka magoya baya kudu da arewa da gurmaɗa in suka zo ƙofar gidan dambe sai su ƙi shiga, suna jira ne sai an yanke hukunci. Yes. Kuma abin da zai baka mamaki, su magoya baya da sauran masu kallo, kasan ra'ayinsu ba lalle ya zo ɗaya da namu ba, sai dai mu ba su haƙuri, kasancewar shugabanci gaskiya ne.
To Marala Alhaji Aminu, fatar za a ci gaba da kasancewa tare da mu, wanda za a ci gaba da kawo ma masu bibiyar mu yadda waɗannan bayanan suke take ci gaba da tafiya da kuma irin hukunci-hukuncin da waɗannan shugabannin masu adalci suke yi.
Eh to ai alhamdulillah, wannan shugabanci da kuma wannan abubuwa ya ba da ma'ana, domin mu ƙoƙarin mu dama mu ga yadda za mu yi a mu saita al'amarin, kuma muna fata yau kowa ya je ya kalli dambansa, ya yi abin da ya dace, ya kalla, ya yi haƙuri, domin kamar yadda na faɗi, hukuncin ya ma wasu daɗi, hukuncin bai ma wasu daɗi ba, amma domin zaman lafiya shi ya sa muka yi haka, ko kuma in ce shi shugaban ya yi haka. Saboda haka jama'a su yi haƙuri, mota ba a san wanda zai ci ba, mashin ba a san wanda zai ci ba, Allah kaɗai ya san wanda zai ci. Saboda haka a jama'a su yi haƙuri da wannan hukunci. Yau za a yi dross, in an yi dross a ci gaba daga inda aka tsaya.
To madalla Alhaji Aminu, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa da mu a kowane lokaci da ake yi, inda muke sanar da masu saurare.